Na rantse muku da Allah, ina ƙara rantse muku da wallahi, ina ƙara rantse muku da Allah, ko kamar yadda ya ce na rantse da Allah, sannan ina rantse da Allah ya kai ɗan uwana, akwai wani kofi da dole sai mun kwankwaɗe shi, ina jiran wannan abu shine mutuwa. Wallahi zan mutu, wallahi za ka mutu, wallahi duk wani mai sai ya mutu, wallahi dukkan kowa sai ya mutu. Mun so ko mun ƙi, mun yadda ko mu yadda ba, da kawai mu shirya. Ba kuma mutuwar ce kaɗai iyakan maganar labarin kenan ba. Bayan mutuwar na akwai kabari, akwai rayuwa ta barzakh. Daga zuwa kabari akwai tambayar man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wani shiri muke akan wannan? Ba fa an mutu shikenan ba, akwai rayuwar barzakhu. Kan bayan barzakun daga zuwa ka kabari akwai man rabbuka wa ma dinuka wa man nabiyuka. Wani shiri kai na baka na ba da wannan amsar? Ga adalci an maka, an ga maka tambayar da za a maka karara, simple tambaya, dan dozare zai yi amsa ta yanzu a nan duniya. Aka gaya maka ba adali irin Allah, a gaya ma irin tambayar da za a maka, a gaya ma masu matambayar, kuma an baka karatu, an baka komai. Sannan ba bayan kabarin kuma rayuwar barzakhu kenan ba, akwai tashin kiyama. Ba tashin kawai za a tsaya ba, akwai nushur, akwai bajewa. Ba shi kenan ba, akwai tarwatsa ba da littafi, ba kowa littafin aikinsa. Ba shi kenan ba, za a sa kama dan adalci a ce karanta littafin, ikira kitabaka kafa bi nafsika yawma alayka hasiba. A baka littafin ka a ce karanta da kanka, kai da kanka za ka wa kanka hisabi. Yau da kanka ta ishe ka da kanka da hisabi. Babu adalin da ya wuce a ce ba kanka maki da kanka. Da wannan littafin ba kanka maki da kanka ne. Saboda adalcin Allah, ka karanta littafin nan aka ce tafi gidan da ka cancanta, wallahi in ka cancanci aljanna kai da kanka za ka tafi. Ba in ka cancanci wuta ko wallahi kai da kanka za ka tafi, ba sai an kora ka ba, dan adalcin Allah. To duk fa akwai wani a gaban mu. Me na munna?